Tambaya ta farko a cikin wannan takarda tana cewa ya tabbata cikin hadisi idan mutum ya nemi ya kusanci matarsa ta ki, to za ta kwana mala'iku suna la'antarta saboda ta kaurace wa mijinta ba tare da wani uzuri ba. To yaya abin yake idan shi mijin ne matarsa ta neme shi ya ki? Idan shi miji ne matarsa ta neme shi ya ki, shi ma ya aikata haramun, amma shi ba za mu ce mala'iku sun kwana suna la'antarsa ba, don hadisi bai zo a kan shi ba shi mijin. Kasancewar hadisi bai zo ba da ya nuna ana la'antar sa ba shi ke nuna baya da laifi ba, tunda haƙƙi na saduwar aure haƙƙi ne mushtarak bainar rajuli wal mar'a. Mace tana da haƙƙi a wurin mijinta na ya kusance ta dan ya gamsar da ita buƙatar ɗa namiji ba tare da ta sha'awar fasikanci ba. Haka shi ma yana da wannan haƙƙin aurinta. Allah ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Sannan kuma Ubangiji ce wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Mata suna da irin haƙƙi da a wurin mazajen su, ma'ana irin haƙƙin da mazaje suke da shi akan su mata din. Da haka kar namiji ya ɗauka tunda shi ba hadisi da ya zo ya ce za a kwana ana la'antarsa shikenan babu laifi yayi duk abin da ya ga dama. Lalle akwai haƙƙi a kansa wanda Ubangiji ta'ala zai tambaye shi a ranar tashin kiyama. Tambayar ta biyu take cewa mutum ne wanda yake da wadata daidai ruwa daidai tsaki, wato baya ga ba fallasa, za a gaishe tufafi mai kyau amma kuma baya yawa matarsa haka. Abinci kuma zai je waje neman mai kyau ya ci, amma matarsa kuma ya bar ta cikin wani hali na damuwa dangane da abinci ko sutura. Manzon Allah ya ce a faɗa masa kafa bil mar'i isman an yudayyi'a man yaqul. Ya isi mutum laifi a gaban Allah ranar tashin kiyama ya tozalta wanda wajibi ne ciyar da shi. Don haka lallai ne dukkan wanda yake da mace ya ciyar da ita irin abin da yake ci, ya yi mata sutura irin abin da yake sutura da shi. Ma'ana darajar abin da ka san za ka ci kai a waje, darajar wannan abin ne za ka ciyar da matarka a gida. Daraja ta tufafin da za ka sa, wato ta fuskar tsada da kimar darajar irin ta ce kuma za ka yi wa iyalinka matarka. Haka manzon Allah ya nuna cikin hadisi. Da haka dukkan mutumin da ya kasance zai keɓanci kansa da abinci mai daɗi, ya keɓanci kansa da sutura masu kyau na kwalliya da tsada, amma matarsa kuma ya bar ta cikin hali na rashi, to ya tozalta matarsa kenan, wanda wannan ɗin ya ishe shi laifi a wurin Allah, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Tambayar ta ta uku take cewa mutum ne yake da mace biyu, amma ɗayar ta zanto ba ta da wani tasiri a gidan, sai abin da uwar gida ta ce ita take sarrafa gidan, in ta ce a yi kaza a yi, in ta ce a bar kaza a bari, ita dai ba ta da ta cewa gaba ɗaya. Har ma in uwar gidan za ta yi ƙarya ta tsarawa mai gidan, to mai gidan zai ɗauka kuma ya yi faɗa a kan ɗayar. To ta abin tambaya a nan gurin shine menene hukuncin shi mijin da yake da irin wannan matsayi, da ita uwar gidan da take da irin wannan matsayi, da kuma ita ta biyun wadda ake musguna mata. In ya tabbata cewa abin da kika faɗa gaskiya ne, kishiyarki tana miki ƙarya a wajen mijinki, to ta tabbatar cewa ƙaryar da take ɗin nan za a yi mata hisabi a kai ranar tashin kiyama. Allah madaukakin sarki baya ƙyale abu ko mun kankantarsa, kuma ya amal mithqala zarratin khairan yara wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Inna Allah la yazlimu mithqala zarra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Ubangiji baya ƙyale dan abu komin kankantarsa, musamman abin da ya shafi haƙƙin wani, sai ya yi hisabi a kai ranar tashin kiyama. Da haka ba daidai ba ne dan kina da shiga a wurin miji ki je ki kai masa ƙarya akan ƴan uwarki kuma ya tafi da ita ko yana gurguna mata. Sannan kuma kai miji din ba daidai ba ne ba duk abin da kishiya ta zo ta faɗa ƴar uwarta na maganganu ka yadda da su ba tare da kayi bincike ba. Rashin yin binciken ka shine laifi. Dama tsammani ake ai kishiya ce wa kishiyarta ba daidai ba, ba wai tsammani ake ce mata daidai ba. In ta mata daidai shine abin mamaki, abin kuma Allah san albarka, yau kishiya ta faɗi gaskiya game da kishiyarta, amma ta kushe ta zage ta, dama haka ake tsammani. Ina fata an fahimta. To don haka ba dukkan zance da kishiya za ta zo ta faɗa maka ba ne za ka ɗauka ka azabci ƴar uwarta kishiyarta akan wannan magana ta gina maka ta kitsa maka ba tare da kayan bincike ba. Sannan ita wadda aka zalunta din idan ta yi haƙuri, Ubangiji ta'ala zai ba ta lada.
Sannan kuma a ƙarshe sai dogon bayani da suke cewa dai ya kamata dai a yi wa'azi ga mataye masu aure sama da ɗaya. To wa'azin da za a musu shine su yi adalci. Mazaje ke da suke da aure sama da ɗaya, mai biyu, mai uku haka, mai huɗu, a yi musu wa'azi. Wa'azin da za a yi musu shine su yi adalci. Ku kuma matan kuma ku yi haƙuri da an yi muku sama da ɗaya. Inda Ubangiji ne ya shar'anta ce fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'udu. Ubangiji ya ce ku auri abin da ya daɗaɗa a gare ku na adadi, sawa'un mata ya biyu ko uku uku ko kuma hurhudu. Amma idan kun san ba za ku iya yin adalci ba, to ku taƙaita akan guda ɗaya. Haka Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya san ba zai iya yin adalci ba to ya haƙura da mace ɗaya. Duk wanda yake jin zai kwatanta adalci wajen rabon kwana, wajen sutura, wajen wurin zama, wajen ciyarwa da shayarwa, to wannan sai yi sama da ɗaya, ya halatta gurgudan ikonsa. Wato yin aure guda ɗaya shine asali, yi na biyu da na uku idan mutum zai iya adalci, ba kuma adalci kaɗai ba, yana da halin da zai iya riƙe mata guda biyu ɗin idan zai yi biyu, ko yana da halin da zai riƙe guda uku in zai yi, ko yana da halin da zai riƙe guda huɗu in zai yi. Amma kuskure ne in mutum baya da hali kawai yayi shahada ya ce zai yi, ba a ganganci irin wannan. Ko da guda ɗayan ma manzon Allah ta yi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da ikon yin aure ya fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj, wa man lam yastati fa alayhi bis-sawm, wanda baya iya ko ɗayan sai ta aka yi azumi. Sannan kuma Allah ce wal yasta'fifu allazina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da ikon yin aure su yi haƙuri, su lallashi kansu, su kame kansu har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga cikin yalwarsa. Da haka kada mutum ya ce zai yi aure sama da ɗaya alhalin baya da ikon rikewa, in ko yana da iko to shikenan. Wannan shine wa'azin da za a yi musu, su ji tsoron Allah. Don mai mutu sama da ɗaya ji tsoron Allah, ya yi adalci, ya sani Allah zai tambaye shi, ya sani Allah ya ce duk wanda yake da aure sama da mace ɗaya idan bai adalci a tsakaninsu ba zai zo ranar tashin kiyama tsagin jikinsa ɗaya a ƙasa, rabin jikinsa ɗaya a ƙasa, a yi masa fallasa a farfajiyar kiyama. Allah ya tsare mu. Mun tsaya a ƙarshen faɗin Allah ta'ala inna ma harrama alaikum al-maytata wad-dama wa lahma al-khinziri wa ma uhilla bihi li ghayri Allah wa man ittara ghayra baghin wala 'adin fala ithma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala innal ladzina yaktumuna ma anzala Allah, aya ta 174. Mai Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.